Subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabuwar ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum, sunana Hisari Idi. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan channel taku mai albarka a Dan Zamani TV. Channel ce wadda za tana kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani. A cikin darasin namu na yau, mun ta muku da wani muhimmin application wanda ya kamata a ce kun mallaka a cikin wayoyinku. Kamar yadda kuka sani, wannan application ɗin da mun taho muku da shi a yau shine application ɗin da mutum ko da ya san password na waya naka, ko da ya san security ɗin waya naka, ba zai iya shiga cikin waya ka ba domin ya ce yi ma wani abu. Komai ba zai iya ba ko da ko ya buɗe wannan waya. Dole sai kai da kanka, sai kuma in ka sanar da shi wannan sirrin. Kamar yadda kuka sani, a wannan zamanin na yanzu waya ta zamanto tamkar rabin rayuwar al'umma yanzu. Tana da abubuwa da yawa. Wasu ma za ka iya aiki a gida, ba sai ka tafi kamfani ka zamna ka yi ayyukan da kake yi yau da kullum. A gida ma kana iya gudanar da dukkanin komai duk yadda kake so. Kamin dai in cika ku da surutu, yanzu za mu shiga cikin shirin. Amma da Allah ina roƙon ku, in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel taku mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa tunda muka saki sabon bidiyo zai shigo a cikin wayoyinku. Ku danna mana liking idan wannan bidiyo ya burge ku. Kamar yadda kuka sani, yanzu za mu shiga Play Store domin mu ɗauko wannan application ɗin kamar haka. Application ɗin da mun yi muku bayani shine wannan ne, Touch Talk. Gashi ne, wannan application ɗin shine mun yi muku bayani. Za ku ga MB 2 MB ne, 44.4, 2.4 ke gare shi MB. Za ku ga cewa mutane da sun tattauna akan ingancin shi mutum 4,000. Daga bakin yaro ɗan shekara 2 ne kaɗai zai iya amfani da wannan application ɗin. Daga bakin yaro ɗan shekara 3 kaɗai zai iya amfani da wannan application ɗin. Mutane musamman miliyan 1 sun yi downloading wannan application ɗin. Da jin dai miliyan 1, ka san ba mutane bane ba kaɗan, kuma ka san application ɗin yana da mahimmanci sosai da sosai. To za mu shiga wannan wurin, za mu yi installing ɗin yanzu, za mu yi downloading ɗin ya. Za ku ɗan jira kaɗan domin ya gama searching. A nan ƙasa za ku ga dukkanin ayyukan bayanan da suka sa akan application ɗin. Za ku gani su duka gabaki ɗaya, ga su nan wurin. Kun gani? To yanzu insha Allah za mu jira shi domin ya yi da yawa. To masha Allah, da yake baya da nauyi, 2.4 ne ke gare MB. Za mu buɗa nan, za mu shiga open haka. To masha Allah, kamar da yadda kuka sani, za mu shiga can cikin affiche ɗinmu, za mu ba shi dama domin ya gudanar da aiki a cikin wayarmu. Sai mun buɗa shi, za mu nemi wannan application ɗin kamar haka a cikin wayarmu. Za mu tafi domin mu nemi wannan application ɗin. To masha Allah, kun ga gashi nan ne. Kun ga za ku ga cewa Bluetooth wannan ne, za ku kai cewa duk buɗe shi ke, shi kaɗai ne ke rufe. Za mu buɗa shi kamar haka. Kun gani? Da mun buɗa shi sun maido mu a bisan shi nan bayanan application ɗin da abubuwan da yake yi, bayanan shi nan suka sa. To kamar yadda kuka sani, za mu taho nan ne snap nan ne yawa. To kamar yadda kuka sani, shock lock, za mu shiga nan wannan wurin. Za mu shiga, sun ce mamu za mu iya buɗe wannan wurin. Amfanin buɗe wannan wurin, kamar da yadda kuka sani, kamar haka, kamar haka, mu buɗe shi kamar haka. Amfanin buɗe shi shine idan muna son wayar mu tana kamar haka, kun gani? To yanzu in muka fita, kun ga ai mun buɗe wannan wurin. To amfanin shi, idan muka girgiza, ga madibin a rufe, za mu buɗe, amma kuma Mun sa security wanda mu kaɗai kawai muka sani. Wani ba zai iya shiga ba. Idan ko muka ƙara girgizawa, za ta buɗe, za ta fita daga wannan security ɗin. Kamar haka za mu yi minimizing kamar yanzu, kamar haka. To za mu iya girgiza shi kamar haka. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Gashi ne. Gashi? Kuna gani? Kun gani? Gashi nan ina ta shiga, komai baya shiga. Kun ga, za ku ga wani searching nan ne ta hiddo mu, ga wani tray nan ne ta hiddo mu. To ku tsaya in girgiza, za ku ga wannan tray ɗin ya buɗe, za ku ga duk inda na shiga komai ta yi normal kamar haka. Kun gani? Kun ga ta fitar da wannan tray ɗin. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun ga ta buɗe mana. To wannan shine hanyar da mutum ko da ya san security ka ba zai iya amfani da wayanka ba. Yaƙin nan kuma za mu koma da kwai sauran abin da ba mu nuna maku ba, za mu shiga kamar haka. Za mu shigo nan wannan wurin. Da kwai abin da ya kamata mu nuna maku. Wannan application yana da abubuwa sosai da sosai wa'anda ya kamata a ce mun san. Wannan abu da mun ce za mu nuna muku shine daidai nan wannan wurin inda aka sa upside down kamar haka. Za mu shige shi kamar haka. To wani amfanin wannan wurin shine da zaran ka fito da wayanka ka sanya ta aljihu, ma'ana ka rufe gabanta, za ta kashe kanta. In ka buɗa ta za ta kunna kanta. Amfanin wannan kenan. Za mu buɗa shi kamar haka. Za mu buɗa shi. To amfanin wannan ɗin kenan. A wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Muna roƙon ku don Allah ku daure ku yi mana subscribe, ku danna mana like, ku danna ƙararrawa ta yadda muka saki sabon bidiyo zai kasance a cikin wayoyinku. Muna godiya sosai da sosai daga Hisar Edi, Adon Zamani TV. Masha Allah. To kamar yadda kuka sani, za mu shigo. In ka zumunci maku description daidai nan wannan wurin, daidai nan, nan ne za mu taɓa kamar haka. Kun gani? To inda kuka ga wannan kalar rubutun gashi nan ne, inda kuka ga wannan alama take wannan rubutun. Ai kun gani, in kuka lura a ƙarshen rubutun mun ce wannan shine link ɗin application ɗin. Kun gani? Yawwa. To wannan kalan koren rubutun da kuke gani, wannan bulu-bulu ɗin rubutu ɗin wannan da kuke gani, wannan canwan rubutun. Wannan canwan rubutun da kuke gani to shine link ɗin.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.